28 ga watan 11, watan Zulqa'ida. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Abinda za a yi tsokaci da shi a wannan lokaci mai albarka, gajeren lokaci, amanan magana. Tsare amana wajen magana. In mutum zai yi magana, to ya tabbatar da maganan nan za ta kawo alheri. Zai kame duk inda magana za ta zama ba haka ba, da abun da zai biyo bayan magana. Yau jita-jita sai katar da mutane ne za su ɗauko magana a kai nan, a kai nan, har ana iya yaɗa maganan da za ta halaka wani. Dan informa za su ji, wane na da kaza, wane na da kaza. Kai yau za ka iske attajirai suna son su yi aikin alheri, suna jin tsoron surutun jama'a. Duk mai hankali sai ya ce, to duk Allah ko kame bakin ku. Amma sai ka ji wani wawan ya je cin ya faɗi kaza, ya faɗi kaza. Kuna zaune da mutum a anguwa, zai ɗauki alƙalami SSS ya rubuta, ya dinga bin rayuwarka da menene ɗinka. Can sai ka ji ya watso wani abu da aka ce masa petition ɗin nan. Kaga an tuso mutum a gaba, sai an kwantar da shi ƙasa. Ta dalilin irin wannan rubutun da aka rubuta akan kashe mutum. Kuma da dama in ka bi a duniya, daga nan a dinga bin ka ɗaya bayan ɗaya hatta kai a halaka mutum. To abubuwan dai la'alla sai an karanta baharu ne la sahila lahu. Abinda kalmomi suke janyowa. Za ka tadda mutum na zaune da yaransa, a wannan ya shiga, wancan ya fita, ya kuke da Alhaji, me yake baka, nawa yake maka kaza, a ƙarshe sai Allah an cuce ka. Kana tarawa ƙato kuɗi. Kwatsam sai ka ga mutumin da kake masa magana, sai ka ga yau kana masa magana yana maida maka. To matsiyata sun shiga tsakani. Mutum na zaune da matarsa, daga waɗannan su shiga, wa'ancan su fita, matan ne, menene ne, sai ga an shiga tsakaninka da matanka, an shiga tsakaninka da 'ya'yanka, duka kalima ne. A shiga tsakaninka, ai saki ya auku, a'a, tsakanin ɗa da uba a samu abun da za a samu, duka ta dalilin wannan kalma ce muguwa. Manzon Allah ya yi gaskiya inda ke cewa akwai mutum zai faɗi kalma bai ɗauke ta ba bakin komai.